Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin gidan TV AMD TV Hausa, wato shirin da muka sawa suna Mai ke faruwa a dandalin fim. Shirin da zai dinga zuwa muku a kowane mako. Shirin da zai dinga muku bayani akan yadda ake fara al'amuran fim da kuma yadda ake gudanar da kasuwancin fim a dandalin gabatar da harkar fina-finan Hausa, wato duk a cikin masana'antar tamu ta Kannywood. Daga nan gidan TV AMD TV Hausa, gidan TV da ya saba kawo muku ƙayatattun labarai na nishaɗantarwa, faɗakarwa, gami da ilimantarwa, har ma da wa'azantarwa a wani lokacin. Gidan TV AMD TV Hausa, gidan TV da ya ɗauki ɗanbar faranta muku ta hanyar sankama muku abubuwan farin ciki da na nishaɗi a zukatanku. Kana kuma gidan TV da ke ilimantar da ku a kowane lokaci. Kada da kuma ta, gidan TV namu yana gabatar muku da shirye-shiryenmu ne kai tsaye a dandalin YouTube. Kana kuma gidan TV namu ne AMD TV Hausa mun ɗauko wannan ƙayataccen shiri ne musamman domin ku ma'abota kallonmu da kuma sauraronmu. A yau kuma shirin namu zai fara da ƙayataccen fim ɗin nan, wato ƙayataccen fim da kamfanin Sultan Film Factory suka kawo muku. Sultan Film Factory shahararren kamfani ga Sultan Abdulrazak, shahararren kamfanin da ya saba kawo muku ƙayatattun fina-finai irin sa Ango, Fawas, Mai Laya da kuma Baƙon Yanayi. A yau ma shahararren kamfanin na Sultan Film Factory sun kawo muku wani ƙayataccen shiri musamman domin farin cikin. Wannan shiri wanda ake wa laƙabi da Fansa. Fim ne da aka rubuta shi akan sanin ya kamata, kana kuma aka yi fim ɗin akan soyayya, wato love story scan da ake faɗa a turance kenan. Shahararren fim ɗin na Fawaz ya samu ɗaukar nauyi daga shahararren mai ɗaukar nauyi, wato Abba Kabugawa mai Kabugawa Production. Sa'annan kuma shirin ya samu ingantaccen aiki daga ingantaccen mai bada umarnin nan kuma jajirtaccen darakta, wato Husaini Ali Muhammad kenan. Sa'annan kuma fim ɗin an gabatar da shi ne a kamfanin Sultan Film Factory. Fim ɗin da ya haɗa jarumai irin su Sultan Abdulrazak, Amal Umar, Zainab Zifiriti da kuma sabuwar jaruma Fati Abubakar da kuma shahararren jarumin nan kuma wanda duniya ta sani, wato Aminu Sharif Momo. Hakika wannan ƙayataccen shiri da aka yi a shekarar 2019 ya zo da sabon salo yayin da ake gudanar da aikin, musamman idan ka duba irin yadda ake gudanar da soyayyar kamar a ƙasashen Turai ko kuma in ce maka ƙasashen Larabawa ko kuma can yankin su Kafur Kafur, wato yankin India, da kuma yadda fim ɗin ya zo da salon action film, wato salon fim na harbe-harbe da doke-doke da gwabje-gwabje, da kuma irin yadda abubuwa suke faruwa a ƙasashen waje, yadda ake gabatar da fina-finai irin su Hollywood ko kuma Bollywood. Wannan shirya zo da irin waɗannan sabbin salo ne a wannan shekara ta 2019, yayin da dukkanin mutane suka kaza akan yadda fim ɗin nan ya fito. Kowa burin shi shine yaushe ne fim ɗin Fansa zai fito. To dai ku kwantar da hankalinku dai, nan da ba da jimawa ba fim ɗin Fansa zai fito, wato shahararren fim da kamfanin Sultan Film Factory kenan. Hakika fim ɗin Fansa ya ɗauko sabon salo ne yayin da al'umma suke ta magana a kan shi. Domin kuwa ƙayataccen shirin ya zo da sabon salon da ba a yi irinsa ba a masana'antar Kano, musamman yadda ake gudanar da aikin tamkar a ƙasar Turai, ta yadda ake amfani da ƙayatattun kyamarori da kuma ƙayatattun kayan sauti. Duba da yadda jaruman suka gabatar da action ɗin kamar gaske da kuma yadda suke yin action tamkar a Hollywood ko kuma a Bollywood. Hakika wannan sabon shiri ya zo da sabon salo yayin da al'umma suke ta burin wannan fim ya fito domin kuwa su mazge ko kuma in ce su kashe kwarkwatar da ke cikin idanunsu. Hakika fim ɗin nan na Fansa ya zo da sabon salo da dole ne al'umma masu ji daɗin shi. Da ma haka za ta ci gaba da kasance a masana'antar Kannywood da mun ji daɗi, domin kuwa irin waɗannan shirye-shirye su ake yi su zama kamar zahirin gaske. Domin ko duba da yadda Sultan yake gabatar da aikin kamar gaske. Duba da yadda ya kasance a cikin wani kogi cikin jini face-face, abin sai ya baka mamaki, yayin da wasu zaratan jarumai gabza-gabza suka kewaye shi da muggan makamai a hannunsu. Idan ma ka duba da al'amarin, idan ka ɗauka ba fim ba ne, sai ka tunanin cewar ko an gaggabza mishi naushi ne ta yadda ba zai iya tashi ba. Hakika wannan shahararren fim ya zo da sabon salo ta yadda ake yin abin kamar gaske. Wannan abu yana burge mu a cikin masana'antar Kano. Allah Ubangiji ya daga masana'antar Kano, amin. Domin kasancewa da wannan shiri a koda yaushe, ku kasance da shirin a koda yaushe, shirin Me ke faruwa a dandalin fim, shirin da zai dinga kawo muku labarai akan me ke faruwa a dandalin fim, wato behind the scene kenan, da kuma yadda kasuwancin fim ke gudana da kuma yaushe sababbin fina-finai za su fito duk a masana'antar Kannywood, da kuma a ina za a haska shi da kuma a ina za a yi kasuwancin fim ɗin. Domin kasancewa da wannan shirin a koda yaushe, sai ku kasance da gidan TV AMD TV Hausa. AMD TV Hausa ta kuci.